Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa ta'aziyyarsa ga gwamnati da al'ummar ƙasar Iran akan mutuwar shugaban ƙasarsu Ibrahim Raisi. Raisi ya rasu ne tare da ministan ƙasashen waje na ƙasar Hussein Amir Abdullahi da wasu jami'ai sanadiyyar haɗarin jirgi mai saukan ungulu a ranar Lahadi. A wani jawabi da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman akan yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar, ya ce, Shugaba Tinubu ya bayyana tsananin baƙin ciki da kaɗuwa akan wannan mummunan labarin, kuma ya bayyana shugaban ƙasar Raisi ɗin a matsayin shugaba da ya sadaukar da kansa wajen ci gaban Iran. Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana cewa ta ceto mutane 386, waɗanda yawancinsu mata ne da ƙananan yara, daga dajin Sambisa bayan Boko Haram ta sace su kimanin shekaru 10 da suka gabata. Babban kwamandan Brigade ɗin Sojin Najeriya na bakwai, Brigadier AGL Haruna ne ya bayyana haka a jihar a ranar Lahadi, yayin da yake zantawa da manema labarai a gefen dajin da ke ƙaramar hukumar Konduga na jihar Borno, sakamakon nasarar kammala wani aiki na kwanaki 10 da aka yi wa laƙabi da Operation Desert Sanity 111. Shahararren mawaƙin nan ɗan Najeriya Davido Adeleke, wanda aka fi sani da Davido, ya bayyana cewa zai daina waƙa bayan ya fitar da kuɗin waƙoƙinsa na gaba. Mawaƙin ya bayyana haka ne a daren ranar Alhamis a kan shafinsa na sada zumunta a lokacin da yake mai da martani ga wasu hotuna da bidiyo na bogi da aka haɗa a kansa. Davido ya yi iƙirarin cewa wasu mutane suna son ya bar masana'antar waƙan ido rufe, inda ya ce da yawa daga cikin abokanan sana'arsa ba su da natsuwa a ransu tun da ya zo masana'antar. A yau Litinin ne jagoran addini na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei ya fitar da sanarwar zaman makoki na kwana 5 a ƙasar sakamakon mutuwar shugaban ƙasar Ibrahim Raisi. Allah ya yi wa shugaban Ibrahim Raisi da ministan al'amuran ƙasan waje na ƙasar Hussaini Amir Abdullahi da wasu a sanadiyar faɗuwan jirgi mai saukan ungulu da suke ciki wanda ya yi a wani yanki mai tsaunuka a ƙasar a jiya Lahadi. Tawagar ɗauki ta yi neman jirgin tun da yinin jiya bayan da jirgin ya faɗi, sai kuma a safiyar yau suka iya gano jirgin tare da tabbatar da cewa shugaban ƙasan ya rasu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Ajax Amsterdam ta aika wa tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafar Najeriya kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar Tijjani Babangida saƙon jaje da ta'aziyya sakamakon mummunan haɗarin motan da ya ritsa da shi da iyalansa, wanda ya sanadiyyar mutuwar ɗansa da ƙaninsa, sannan ya bar shi da matarsa cikin tsananin jinya. Kafin su take wasansu da suka buga a ƙarshe tare da Vitesse a ranar Lahadi, Ajax, tawagar da Babangida ya sanya wa riga na tsawon shekaru 7, sun aika masa da saƙon ta'aziyya da jaje. Gaba ɗayan 'yan wasan Ajax ɗin da Vitesse sun yi layi ne tare da riƙe da tuta wanda suka rubuta "Muna maka fatan samun sa'a Baba." A bidiyon da suka yaɗa a shafinsu na X sun rubuta "Muna tare da ku da iyalan Babangida."